Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji da yake an ce alhaki tamkar kwikwiyo yake, sai gashi a yanzu haka an gano jaririn nan da aka sace a asibitin ƙwararru na Nasarawa kwana guda da sun gume shi, bayan da wata mai sauraron mu ta fasa kwancewa a Rijiyar Zaki an ga wata da jariri amma ba a taɓa ganinta da juna biyu ba.
Muna shiga ma ita mai jegon bogin tana ganin mutum irin alamun ta gane wannan kanwa mai jegon gaskiya. So inda ta nuna cewa irin ta yi ɗarɗar haka, irin kaman na ɗau abinka ka gani irin firgita, to kaman haka ta yi.
Sannan za a ji yadda aka zargi wani magidanci da kashe matarsa alhalin mata da miji tamkar fura da nono suke.
Wannan abin dai kaddara ce, ba wani abu ta yi wanda zai ko za mu faɗa da ita.
Haka kuma za a ji yadda jami'an kwashe shara a kamfanin Kef Gate da ke a nan birnin Kano suka roƙi masu ruwa da tsaki a kamfanin da su yi wa Allah da annabinsa su yi biyayya ga hadisin fiyayyen halitta wajen biyan haƙƙi kafin bushewar gumi.
Matsalar mu ban mu da abincin da za mu ci, kuma gidan haya ma an kore mu, kun da za mu kwanta babu, abincin da za mu ci babu. A taimaka mana gwamna, shugaban kan gate ɗin nan mun ji mai taimako ne shi, a taimaka mana.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da majin yadda Ijebu Ode Yarabawa suka yi ta murna da tsalle jim kaɗan da cin karo da wata akuya a cikin wani shirgegen maciji da suka feɗe. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan duka rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 08055070759 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com da ma shirye-shiryenmu da suka gabata ta Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda wata sabuwa ta bulla a jihar Jigawa, inda rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kafa dokar haramta zirga-zirgar babura a duk faɗin jihar tun daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiya. A wata sanarwa da kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa ya fitar ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ASP Lawan Shisu Adam, ya ce gwamnatin jihar Jigawa ce ta bayar da umarnin. Shin ko ina dalilin bullo da wannan doka?
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa tana sanar da jama'ar jihar Jigawa cewa dukkanin matakai na tsaro ta ɗauka ganin an takaita zirga-zirgar mashina a faɗin jihar gabaki ɗaya kamar yadda gwamnatin jihar ta ba da umarni.
Masu hikima dai na cewa idan har gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafawa naka ruwa. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda aka zargi wani magidanci da kashe matarsa jim kaɗan da ɓullar saɓani a tsakaninsu. Shin ko ina dalili?
Wannan abin dai kaddara ce, ba wani abu ta yi wanda zai ko za mu faɗa da ita.
To sai a biyo mu a cikin shirin. Amma dai kafin sannan ina gama leƙa garin 'Yar Ganji da ke a yankin ƙaramar hukumar Kiru, inda wasu mahara ɗauke da bindigogi suka fara fasa katangar gidan wani Awalu Musa za su yi garkuwa da shi. Wannan dai na nufin a yanzu haka ba kasafai mahara ke bi ta ƙofa ba, sun fi son su fasa katanga idan za su yi garkuwa da mutum. A yayin ganawar mu da wani jami'in kwamitin tsaro a Kwanar Ɗangora, ya ce makwabta ne suka sanar da 'yan sanda har kuma aka fatattaki maharan.
'Yan bindiga sun sake komawa garin Yar Ganji, yadda suka tafi gidan wani mutum mai suna Awolu Musa, suka kama saran ginin jikin gidan. Allah bai ba su nasara ba, makota suka sanar mai 'yan sanda. To nan take 'yan sanda da 'yan bijilanti suka gunduma suka tafi garin, an fatattake su.
Kwamitin tsaro a ƙaramar hukumar Kiru sun buƙaci ake baiwa jami'an tsaro haɗin kai tare da samar musu da ababen hawa.
Kiru da Bebeji muna sake kira da a musamman 'yan siyasa, duk inda ɗan sanda ya kai ga sanya aiki dole ya sai da kayan aiki. Magana dai muke yi har yanzu dai akan maganar mota, don Allah a taimaka wa division ɗin cikin garin Kiru da na Kwanan Ɗangora da na Bebeji. Wallahi babu mota, babu mota, iya ƙoƙari kawai ake yi. Muna roƙo da Allah 'yan siyasa da shi koyi dai muna sake faɗa.
To a taɓa kiɗi taɓa karatu za a je da Ijebu Ode na jihar Ogun Yarbawa suka yi ta murna da tsalle jim kaɗan da cin karo da wata akuya a cikin wani shirgegen maciji da suka feɗe.
Ògbólógbò.
A A don haka, kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa kamfanin Kefgate da ke sarrafa shara zuwa dukiya a jihar Kano, inda a karo na biyu ɗaruruwan jami'an shara a kamfanin suka roƙi gwamnatin Kano da kuma masu ruwa da tsaki a kamfanin da su yi wa Allah da annabinsa su biya su haƙoƙinsu.
Da Allah da annabi muna roƙon gwamna da Allah dan taimaka mana da wannan shugabar namu na Sabget da ya karɓi kamfanin nan, da Allah a taimaka a biya mu. Mun yi aiki watan wata na huɗu muke ciki, wallahi ba albashi, mutane an dame mu wallahi, wallahi tallahi. Da Allah da annaba, kai kana da tausayi MD, a taimaka, ka taimaka a duba mu wallahi. Da Allah da annaba a taimaka, da Allah a taimaka mana.
Amma kamar a baya ana cewa tantance ku ake yi, batutuwa ne na harkar banki, shi ba so ya biya kuɗi a hannu.
Yau kwanan mu 40 da buya da account ɗinmu a bankuna, duk mun gan tantance, an yi screening duk an kuma muna jira, kuma kullum faɗa mana ake za a bugu.
Kun kai ko nawa wanda wannan abu ya shafa?
Mun fi mu 2,000 wannan masu wannan matsala, babu abinci.
Jami'an aikin sharar a kamfanin na Kefgate sun ce komai dare komai rana haka suka yi ta aiki, amma gashi kuma a yanzu fitowar haƙƙin su ya gagara, kamar yadda dariya ta gagari kare.
Matsalar mu ban mu da abincin da zamu ci, kuma gidan haya ma an kore mu, kun da zamu kwanta babu, abincin da zamu ci babu. A taimaka mana gwamna, shugaban kan gab ɗin nan, mun ji mai taimako ne shi, a taimaka mana. Ka duba ruwan jiya ɗin nan iya dukan mu muka fito muna yin aiki. A taimaka mana don Allah don Annabi.
To kamar ai da an ɗauka ku masu aikin shara ma akan ba ku madara ku sha saboda ɗoyin nan da kukan sha da sauransu, kuma gashi na ji kuna
Ai babu wani madara, abincin da zamu ci ma babu shi. A gidan haya muke, an kore mu da gidan haya. Lokacin da jiya aka yi ruwan sama, in gida in matan mu duk sun fito waje, an kwakkore su daga gidan haya. Ba na za mu a taimaka mana 50,000 ɗin nan.
Da so samu ne ai da mun ji ta bakin kamfanin na Kefgate a nan jihar Kano, sai dai a makon da ya gabata a yayin ganawar su da Tukur S Tukur, shugaban gudanarwa na kamfanin na Kefgate, Malam Bello Abba ya kasai, ya ce har sai sun kammala tantance ma'aikatan sannan za su fara biyan su.
Gaskiya ne ban biya su albashi ba na May, a na June da na July da kuma wannan wata August. Yayin da gwamnati ta miƙa mana sunaye na mutum 1,300 da an kai a matsayin ma'aikatan da ta mana hannun oba, da muka kira su sai mutanen nan suka zama 2,000 har da yan kai. Muna shirin biyan mu sai su muka ga cewa sama da rabin su ba su da account number a banki. Mu kuma a tsarin mu ba ma biyan mutane kuɗi hannu da hannu. Saboda haka muka ba da lokaci su buɗe account ɗinsu.
Shin da matan ba a tantance ma'aikata ba, amma har suka iya gudanar da aikin sharar da kuma kwashe ta? Masu hikima dai na cewa kowa aka ji yayi kuwa to kuwa gudunmawa yake so. To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabari za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, mai satar jariri a asibiti karki manta za ki koma ga Allah. Saƙo daga Muktar Rahamaniya ta kalma unguwar Rimi. Masu satar yara to fa gashi an fara ƙone ku. Allah ya sa ya zama izina. Saƙo daga Bilkisu bata kaye gidan Sharifai. Almajirai masu satar yara Allah ya shirye ku. Saƙo daga Zara Urimin Kebe. Don Allah a saki sakamakon ɗaliban sakandaren Arabiya. Saƙo daga Hassan Yunusa Hausawa Zurot. Hattara iyaye masu jego sai a dinga bacci da ido ɗaya, Allah ya ƙara tsarewa. Saƙo daga Sani Mas'ud mai darasi sheka sabuwar mandawari. To izina gare ku masu satar mutane, Allah ya shirye ku. Saƙo daga Zainab Isa Ahmad titin Alasure. Mata mu ji tsoron Allah a duk lokacin da za mu hau babur, dole ne mu yi shiga mai kyau. Saƙo daga Maman Aiman. Ɗan garatuti da ke son bashi zai aure da ‘yarsa, Allah ya sa a ji kokenka. Saƙo daga Rahinatu ‘yan Shana. Su kuwa saƙonnin Maman Siyam da Islam da Humaira mazaunar Tanko, da na Sala Duniya Dawakin Dakata, da na Alƙasim Ishaq Dukku, da na Ƙasim T. Abubakar Ɗan Dago, da na Mubarak Ɗan Hajiya Tudun Murtala, da na Faisal Abdullahi Gadan, da kuma saƙon Yakubu Gawan Gargai, dukkanin su fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 08055070759 a yanzu yanzu. To da yake an ce haƙorin dariya shi yakan yi cizo, sai gashi an zargi wani magidanci da kashe matarsa bayan da ya kammala lakaɗa mata dukan kawo wuƙa.
Magidancin mai suna Abdulmumin Abdullahi, ɗan shekara 35 daga ƙauyen Makaɗi a ƙaramar hukumar Babura, an ce ya yi amfani da wuƙa wajen kashe matar tasa Sahura, 'yar shekara 25 da ke a ƙauyen Rubunji a ƙaramar hukumar ta Babura.
Wannan abun dai kaddara ce, ba wani abu ta yi wanda zai ko za mu faɗa da ita haka ya saka zance ko wani abu ne.
Tuni dai 'yan sanda suka cafke magidancin, kuma ASP Lawan Shisu Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
Yanzu haka wanda ake zargi da kashe matarsa Sahura Sule mai suna Abdulmumin Abdullahi, wanda yake zaune a ƙauyen Makadi cikin ƙaramar hukumar Babura, ya zo hannunmu. Ana zargin shi wannan bawan Allah ne da cakawa matar tasa wuƙa. Tuni dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa ya ba da umarnin a dawo da binciken zuwa sashin bincike na CID da ke Dutse domin faɗaɗa bincike, bacin likita ya tabbatar da rasuwarta a asibiti.
Ga manazarta da dama, miji da mata tamkar fura da nono suke, ta inda martabar ɗaya ke tattare da ɗayan. Shin me ya sanya magidanta suke mantawa da lokacin da suke cewa "I love you", ko kuma ita a ji an ce "ya habibi"? To yanzu kuma bari mu leƙa ofishin Kacima da ke lura da inshorar lafiyar ma'aikata na asibitin yara na Khalifa Isiyaka Rabi'u. Yadda aka fara tayar da jijiyoyin wuya kenan a yayin da wasu daga cikin ma'aikata da ke ƙarƙashin inshorar lafiya suke kokawa da rashin samun kulawar jami'an asibitin.
Bayan sun zo ƙarfe 2 dot suka ce za su tashi su yi sallah, da suka fita ba su suka dawo ba sai ƙarfe 3:30, sannan aka samu wanda ya karɓa. Na muka dawo wasu ba su samu ba, muka ƙara dawowa jiya. Kin san Allah, jiya wallahi 2 ba ta yi ba ma suka ƙara tashi. Wallahi har ƙarfe 4 ina asibitin nan, sai haƙura muka ga baki ɗaya muka tashi. Yanzu 1:30 wata ta tashi, ba ma mu san sanda ta fita ba. Sai mutum ɗaya yanzu ƙarfe 2 dot ɗayan ya ce shi ma bari ya je ya sallah dawo. Kwana 3 kana jere kana jelan ka zo asibiti a duba ka, cutar cinye ka ko sai ka mutu sannan a ce baka zo asibiti ba. Sannan kuma ana iba kuɗin mu. Eh.
Ma'aikatan sun koka da cewa jami'an da ke kula da inshorar lafiya ba sa zuwa aiki a kan kari, gashi kuma ƙarfe 1 aka ce suke tashi.
To don Allah mu muna son a yi mana wannan adalci, ko a kafe mana ƙarfe kaza wane zai zo ya tashi ƙarfe kaza. Ko ba haka ba wane ya karɓa ƙarfe kaza. Idan lokacin nan bai yi ba ya tashi ya fita, muna da damar da za mu ce bai isa ya fita ba. Tunda shi ma biyan shi ake yi, yana shiga hakkinmu. Bai zo akan lokaci ba sannan ya tashi ba akan lokaci.
Tun dai a wurin wasu daga cikin ma'aikata suka musanta hakan. Sai dai na tuntuɓi mai magana da yawun ofishin na Kacima a nan jihar Kano, a don haka su muke sauraro.
Give me knife, give me good knife.
A wani faifan bidiyo kenan a yayin da wasu Yarabawa a Ijebu Ode ta jihar Ogun suke feɗe wata mesa, wato irin shirgegiyar macijiyar nan. Sai dai kuma sun cika da mamaki inda aka ga sun fashe da shewa har da tsalle jim kaɗan da cin karo da wata katuwar akuya da mesar ta haɗiye. Wannan dai shi akan ce daɗi kan daɗi, domin ta yiwu murnar da suke na da nasaba da yadda suka daɗa samun ƙarin nama.
Tuwo tuwo. Yóò yá làákànlẹ̀ làákànlẹ̀.
To a yanzu haka dai kallo ya koma sama jim kaɗan da ɓullar labarin wani jariri da aka sace a yayin da mahaifiyarsa take ta sharar bacci. An ce wannan mai jego ta samu jarirai har guda biyu maza a asibitin ƙwararru na Nasarawa da ke a nan birnin Kano. A don haka aka zargi wata mata da saɗaɗawa cikin dare tare da ɗauke ɗaya daga cikin jariran. To amma da yake an ce ramin ƙarya ƙwararre ne kuma tusa ba ta hura wuta. Sai gashi tun bayan bullar labarin a shirinmu da ya gabata na ku karkaɗa kunnuwan ku sha labari, sai wata mai sauraron mu ta kira ta wayar salula tare da sanar da abokiyar aikinmu Bilkisu Muhammad Hajiyayye da safen nan cewa gashi a Rijiyar Zaki layin Rumfar Shehu an ga jariri a wurin wata mai jego, alhalin ba a santa da juna biyu ba. Kuma nan take wannan mata da abokiyar aikin namu Bilkisu Muhammad Hajiyayye suka sanar da 'yan sanda, kuma aka je aka tabbatar da gaskiya. To a halin yanzu muna tare kai tsaye da Bilkisu Muhammad Hajiyayye, wadda tana daga cikin tawagar jami'an 'yan sanda na nan jihar Kano da ta bi su har aka je Rijiyar Zaki layin Rumfar Shehu, gidansu ita wata baiwar Allah, wata Maryam, wadda ake zargin ita ta yi kutun kutun da ita da mijinta kamar yadda ake zargi, suka je asibitin ƙwararru na Nasarawa suka saci jariri wanda aka ji a rahotonmu da ya gabata a jiya kenan. Bilkisu Muhammad Hajiyayye, me kuka gano?
Ya abin yake?
To masu sauraron mu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi ala ayi halin. Ana kammala shirin nan na Karkaɗa Kunnu a Sha Labari na jiya, ana gamawa minti 2 zuwa 5 sai aka min waya. Na samu kiran waya, sai ke ce min akwai wata mata da ake zargin ba ta da ciki, kuma bayan ƙarfe 1 dare ita ma ana zargin matar ta da gidanta cewar ta haihu da jariri. So saboda haka aka yi wannan, kasan da ɗan jarida da ɗan sanda kusan abokan aiki ne. Saka na riƙa bin labarin, riƙa bin labari har na gano gidan ita wannan mata Maryam a nan Rijiyar Zaki a layin Rumfa Shehu. Nan muka tafi a tawagar 'yan sanda, akwai DCO Abbas da ke wannan division na 'yan sanda na MTD. Saka muka tafi da su da 'yan sanda mace da dai 'yan sanda, muka zo kuma shi kansu Rijiyar Zaki police station ɗinsu suka maka sanar kuma su ƙara ramar jami'an tsaro. Muka tafi mota biyu, muna zuwa da ni, ita kanwar mai jego ta gaskiya wacce aka gurin aka sace jariri a nan asibitin Nasarawa, yauwa, da ita wannan 'yan sanda police mace da ni muka je dan gane wa idona. Muna shiga falo ana ta cin shinkafa da miya, muna gaisa, suka ce a ku shiga ciki.
Gidan mai jegon.
Gidan mai jegon ƙarya. Muna shiga uwar ɗaki, mai jegon ƙarya tana kan katifa, katifa irin ta jego, ga jariri a gabanta, ga mata biyu a gefe. Muka gaisa, an samu ƙaruwa, ta ce mana i. Tana ganin mu da ta ga wannan kanwar uwar jaririn gaskiya, kawai sai ta irin ta girgiza alama ta da gaskiya. Sai ita woman police ce a ba mu jariri, muka ta ce an hana taba shi, an hana taba shi, ai bakwai ni ne. Sai muka ce to, sai muka jin minti 1, sai wannan 'yan sanda mace sai ta sunkuya, sai ta ɗauko da akan katifa, sai ta miƙa wa kanwar uwar jaririn gaskiya, ta ce shi ne. Yaro ya sha kayan sanyi da shawul manya manya guda biyu. Muka fito, muna fitowa sai mai jegon ƙarya ta biyo mu, sai wata ta biyo mu, dan Allah ku rufa mana asiri, dawo dawo, me ya faru? Sun ce an biyo mu kwaji a gaba. Suka shigo mota, muka tawo, mai jegon ƙarya tana ce ita wallahi ɗanta ne, sai an bata ɗanta bata. Idan muka ce ai shiru. Nan wasu mata suka fara fitowa ƙarya suna cewa ai gashi nan asirin ta ya tono. Aka to da mai jegon kanwa mai jegon gaskiya, ta mai jegon gaskiya ma tana can asibiti da hannun Allah, ga ba ta da lafiya, ga fargabar ta yi naƙuda, ta haifi 'ya'yanta guda biyu maza, an ɗauke mata guda ɗaya. Muka zo MTD ana bincike, sai mijinta izo. Labarin take bayarwa kafin mijinta da izo daban, da mijinta izo labarin ta faɗa daban. Shi da izo DPO MTD tambaye shi ya aka yi mata ta haihu, sai ce ya kata asibiti ta haihu, tana 4 cm, aka mata allura akan ta kai 8 cm za ta haihu, wato ƙofar mahaifarta ta gama budewa kenan. Sai ya koma gida. Wai suna koma gida sun sauka a mota inda yake bada labari, kafin ya fakin sai ya ji kukan jariri. Kuma da kan ta ce mana a asibitin wai wata mata ta bata jaririn. DPO tambayta an siyar mata, ce ba a siyar mata ba, wai wata kawar mijinta ce, wai ta ce tunda mijinta zai ƙara aure akan bata haihu ba, shi ne ta mata wannan. To ta kasa dai tsaya ta ba wa 'yan sanda labari. Amma yanzu a ƙarshe dai shi wannan DCO Abbas na MTD, bisa umarnin shi DPO na wannan guri, sun ɗau yaron an tafi da shi can wato asibitin Nasarawa don a duba lafiyar yaron kuma a jariri da uwarsa. Don su kansu wannan yayyan mai jego da suka yi sakaci aka ɗauke wannan jariri a hannunsu, babu shakka DPO ya nuna fushinsu, domin ɗaya da goyo a bayanta ice aka baki bari an ɗauke ɗan bayan ki ba har za a yilce ku a ɗauke jariri. To amma yanzu dai har yanzu na muna nan, shi kansa PPRO mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano ya je Abuja, amma ina hanyar shigowa Kano. Babu shakka masu sauraron mu su kasance tare da mu, za su ji bayanin da mai jego za ta da kuma bayanin su nan da ake zargi.
Kamar ita kanwar mai jegon gaskiya, ai kamar a bayananta baya ta ce kamar ta ga fuskar ita wannan wadda ta ɗauke musu jariri, da ta zo ta ganta ta ce gane ta, ta ce ita ce.
Muna shiga ma ita mai jegon bogin tana ganin mutum irin alamun ta gane wannan kanwa mai jegon gaskiya. So inda ta nuna cewa irin ta yi ɗarɗar haka, irin kaman na ɗau abunka ka gani irin firgita, to kaman haka ta yi. So aka sai ta ce take cewa ai kin gane ni ban taɓa ganin ki ba.
Amma misali in ta ce ɗanta ne, ba sai a ce a wani asibiti kika haihu ba? A Nasarawan ta haihu ko a ina ta haihu?
Sai da wato shi DPO na wannan MTD mata wannan bayanin, ice wannan ɗanwa babbar ko yadda ta ce ita ba za ta farga sa ta wahalar da shari'a ba, ba san kanwasu da ciki ba, amma an ce musu kanwasu ta haihu. So aka tambaye ta, Maryam, ya aka kika samu jariri? Shi DPO ce ko tusa kika yi, in aka je wajen ƙwararru za su gane cewar kin yi tusa ko baki tusa ba. So aka fito ki gaya mana gaskiya, dan nan ke kika haife shi ba kika haife shi ba ta haife shi ba. Amma wata kawar mijinta wacce ta kasa fahimta ci sunanta, ita take bata shawara mijinta zai ƙara aure, so haka in bata haihu ba sa ta nan ta yan dabarun da ta samu wannan jariri. Amma dai mu alhamdulillahi wannan shiri da aka yi ya ba mu nasara, domin ya sa mun samu wannan rahoto, kuma inda muka yi bin kwakwafi tare da jami'an tsaro, inda na samu labari na sanar da shi PPRO mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano, da na sanar da kanta hukumar wannan kafa ta mu ta Rahama Rediyo ga labarin da na samu, in sanar da jami'an tsaro ko kuma ta ban labarin za ta iya sanar da 'yan sanda. Ice eh, na tambaye ta cewar ya za a Ya za ta ce za ta iya sanar da 'yan sanda in mun ji tare da ita. Muka je kuwa labari ita bata. To babu shakka wannan gida mun auna nasara ko ce tan wannan ɗa da muka yi muka sadar da shi ga uwarsa ta gais gaskiya. Babu shakka wannan shiri ba abin da za mu ce da wannan hukuma da kuma kukanku, wato 'yan uwa abokan aiki, sai da mu ce Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ka ba mu sa'a, Allah ka tabbatar da mu akan daidai.
To ita ba ta da ɗa ne kwata-kwata a fahimtar ko kuwa?
Eh, a fahimtar da na ita da ya aure wannan yarinya da ba su haihu ba, amma shi mijin inda yake bayani yanzu cewa yana da 'ya'ya guda uku, a bisa dukan inda na fahimce su wato ba su da ɗa namiji kenan. Shi su aka tafi wato ka'in da na'in har sai an samu masa shi wato magaji kenan. Ita yarin mai jegon boge take faɗa a wurin ofis ɗin DPO a MTD cewar mijin yana da 'ya'ya mata guda uku, uwarsu ta mutu. Saboda haka shi sa yanzu na jin ake ta ƙoƙarin a samu masa namiji, don ka san an ce wai ai in kana da matan ka kan so ka samu namiji, amma kuma Allah shi ke bayar da kowa, ko i baka maza da mata, ko i baka mata kawai, ko i baka maza kawai. Da fatan mu dai kullum Allah ya musu albarka duk wanda aka samu.
To ma sauraron mu, ba za mu iya sanya godiyar waɗanda suka samu taimako ba a saboda ƙarancin lokaci, da kuma hajiyar nan mai dalar Amurka da ta turo da ₦10,000 a jiya, da wani ɗan fansho da ya turo da ₦2,000 da safen nan, da wani bawan Allah tun a jiya da shi ma ya kawo ₦2,000, da shi ma wani bawan Allah da ya saba taimakawa jarirai da madara, domin a yau ma ya aiko da madara gwangwani biyu kuma an sada ta ga wata mai jego. Dukkaninsu an saya masu buƙatar taimako magunguna, kuma da damansu mun ma haɗa su da waɗanda suka taimaka ta wayar salula kuma sun gode musu. Amma dai a biyo mu a shirinmu na gaba, za a ji godiyarsu da ma godiyar waɗanda suka gabata. Da fatan kuma Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da kuma Abubakar Ɗahir Ya Kasai, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.